Haƙuri da ƙiyayya, Haƙuri da ƙiyayya kashi na biyu, alhamdulillah. Ita ko Yasmin tana can ɗakin Inna tana kallo, babanta ya shigo da sallama, inda ta tashi bayan ta gaida shi ne ta ce, babana, lafiya dai ko? Ko rakiya zan maka ne? Da yake ta saba raka shi unguwa, ya dube ta cike da so da ƙauna ya yi murmushi. A littafi da ya gabata, wato Haƙuri da Ƙiyayya kashi na ɗaya, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na biyun kuma za mu ci gaba da labarin namu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya, wanda kuke sauraron shi daga nan Taskar Ɗan Hamza, wanda Aisha Wakili matar Ahmad ta rubuto muku shi, yayin da Ɗan Hamza ya karanto muku shi. Murmushi ya ƙara cike da so da ƙauna ya dube ta, yana matuƙar son yarinyar nan nashi saboda tsananin biyayyarta. Tana da matuƙar biyayya a gare su, sannan Allah ya jarabce shi da ƙaunarta tun tana ƙaramar yarinya. Ba don mai almajirai ne ya zartar da wannan hukunci ba, da ba zai taɓa yi wa Yasmin aure yanzu ba, har lokacin sai lokacin da ta kawo miji da kanta. Ya dube ta cike da so da ƙauna da murmushi ya ce, Yasmin, ta amsa da na'am babana. Ya ce, kin san dai ina matuƙar son ki ko? Duk abin da kuma kike so a duniyan nan ina son shi. Haka ne babana, kuma kin san ba zan taɓa zaɓa miki abin da zai cutar da ke a rayuwa ba ko? Ƙwarai kuwa babana. To ina so ki sani duk abin da kika ga ya faru da bawa muƙaddari ne daga Allah, ƙaddaransa ce. Haka ne babana. To Yasmin, abin da nake so in faɗa miki a nan shine na zaɓa miki mijin aure, ina fatan za ki mini biyayya. Dariya ta tuntsire da ita tamkar wata zararriya, sai da ta yi dariya sannan ta ce, haba babana, wai dama dan kawai za ka faɗa mini ka zaɓa mini mijin aure ne shine kake ta dogon sharhin nan da kame-kame? Ina so ka sani babana, wallahi duk hukuncin da ka zartar a kaina, ko mahaukaci ka kawo ka ce wannan shine abokin rayuwata, na amince, ba zan taɓa baka kunya ba, zan zauna da shi har ƙarshen rayuwata. Balle kuma na san ba za ka yi min zaɓen tumun dare ba, kuma ba za ka zaɓa mini abin da zai cutar da ni ba. So don haka zan yi biyayya a gare ka babana, na amince da zaɓin da ka yi mini. Ya gyaɗa kai cike da jin daɗin zantukanta ya ce, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka. Tana amsawa da amin amin babana. Yasmin, ba kowa na zaɓa miki matsayin miji ba illa yayanki Zaidu, shi na zaɓa miki a matsayin mijin aure. Zaro ido ta yi waje tare da cewa, babana, ya Zaidu kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku babana, me yasa zaka zaɓa min shi? Me yasa sai shi? Baba, ka san irin tsanar da ya Zaidu ya min kuwa? Nan ta fara kuka mai ban tausayi tare da cewa, babana, koma wa ka zaɓa mini na amince, amma ban da shi. Ya ɗago kanta, idansa ya kaɗa ya yi ja sosai, shi ma ya ce, Yasmin, ki haƙuri, ni ma na so a ce ba shi ne zaɓin da mai almajirai ya yi miki ba, amma shi ne zaɓin da ya riga ya yi, ya zamo dole kuma mu yi haƙuri. Ke ma zan so ki yi haƙuri, ki yi biyayya ga iyayenki kamar yadda ni ma na yi. Yasmin, kin ji ko? Ta amsa da shi kenan baba. Ki haƙuri Yasmin, na san ƙiyayyar da Zaidu yake nuna miki. Nan gaba wata rana za ki ci ribar abin da kika yi na biyayya ga iyayenki, domin duk mai biyayya ga iyaye baya taɓa taɓewa a duniya. Ta ɗago idanunta da suka gama sanja kala suka ciko da ruwan hawaye zuwa ja, ta share hawayenta ta ce, shikenan babana, na amince kuma zan yi biyayya, ba zan taɓa yin abin da zai ɓata muku rai ba, zan yi haƙuri da ƙiyayyan da ya Zaidu yake mini, wadda ba zan ji daɗin haka ba. Zan yi haƙuri zuwa lokacin da Allah zai nuna mini cikar burinku nan gaba, zan yi biyayya a gare ku mahaifana. Babana, na gode ‘yata, Allah ya miki albarka, ya baki ma ‘ya'ya masu yi miki biyayya ke ma. Wannan kenan farko cikin littafin Haƙuri da Ƙiyayya kashi na biyu. Bayan fitar baba a ɗakin ne ta cusa kanta a cinyoyinta tana kuka mai ban tausayi. Inna ne ta shigo ta iske ta haka take cewa, Yasmin, me ya same ki kike kuka? Zo nan, zo ki faɗa mini waye ya taɓa min jikartawa. Ta jawo ta jikinta tana shafa mata kai. Duban inna ta ce, inna, wai baba ne ya ce za su haɗa ni aure da ya Zaidu, kuma kin san halin shi baya ƙaunata ko kaɗan, ya za a yi na zauna da wadda baya ƙaunata, wadda ke nuna min tsantsar ƙiyayya? Inna, share hawayenki, idan dai baki san shi ki gaya mini yanzu zan samu shi mai almajiran na faɗa masa, ba wadda ya isa miki auren dole. Ta dubi inna ta ce, inna, na riga na amsa wa babana cewar na Inna, ki bari kawai, ki yi haƙuri. Na riga da na amincewa babana cewar ina son shi. In na yi hakan kin ga ya zama wani abu. Zan yi tunanin yadda zaman zai kasance ni da ya Zaidu. Na san dai ba zan kwashe ta da daɗi ba. Inna ta dube ta ta ce, ki daina cewa haka. Ki ci gaba da addu'a shi ya fi. Inda a ce ba mai almajirai ne ya haɗin nan ba, kuma da ba shi ya hukuncin nan ba, da wallahi iyayenku ba su isa su yi shi ba sai sun kwance. Amma da yake mai almajirai ne ba yadda zan yi, ki ci gaba da addu'a kawai. Ta gyaɗa kai ta kwantar da kanta kan cinyar inna, ita ko sai lallashinta take. A haka bacci ya ɗibe ta. Sati 2 da wannan maganan mai almajirai ya saka ranar biki, wata ɗaya cif cif. Don haka aka fara shirye-shirye. A fannin amarya babu wani shiri da take, hasali ma bata damu da zancen auren da za a yi tsakaninta da Yazid ba. Daga harara sai tsaki tsakaninsu kenan. Yau yana ganin ta kamar ya ga mutuwar shi zai murtuƙe fuska, ita kuwa ko kallon shi ba ta sanyi kwata-kwata. Ranar wata Asabar saura sati 3 biki, ta fito daga gidan su Ihsan kenan, wata ƙawarta ta ce bara dai ta shige gun Umma ta je ta tarar da ita. Tana shiga soro daidai ɗakin zai ta fara jin maganganu kamar mashaya. Bata yi ƙasa a gwiwa ba ta ja labulen wundon ɗin ta koma burin, tana jan labule ko ya buɗu ta ga labulen ya tana ɗaga labulen ta leƙa, ya salam, abinda ta furta kenan iya ƙarfinta. Ai kuwa nan fa duka suka dawo da hankalinsu kanta. Ya Zaid ne ta gani kwance akan wata wadda bata san wace ce ita ba, tsirara haihuwar uwarsu. Daga nan ta sake labulen ta ruga ta yi gida don kar ma ya fito ya same ta. Direct gida ta nufa, ɗakin inna ta fada kawai ta shiga ta kwanta ta fara rera kuka mai ban tausayi, tana furta magana mara sauti cewa take, yanzu da wannan mugun fasikin ne wai za a haɗa ni aure? Lallai kuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ga kawo min mafita da ɗauki. Tana cikin kuka inna ta shigo ta zauna gefenta ta ce, kin dawo baki ce min da ni kin dawo ba shine zaki ga haka? Share hawayenta ta yi wadda ke niyyar zubowa ta yi dabara, sannan ta ce, in na kaina ne ke ciwo shi yasa ban muku magana ba, amma ku yi haƙuri. Ta ce, kin sha magani ne? Ta girgiza kai alamar bata sha ba. Inna ta miƙe ta ɗauko mata paracetamol ta bata, ta karɓa ta sha. Inna ta ce, to ki kwanta ki huta kar ki fito. Ta amsa mata da to. A haka bacci ya ɗauke ta. Cikin bacci ta ji ana tashin ta, ta farka ta gan shi a tsaye a kanta yana mazurai. Ta ce, ya dai ya Zaid, lafiya kuwa? Rara ya watsa mata ya ce, ita ta kawo haka, na zo ne na yi miki gargaɗi akan abin da kika gani yau. In kika kuskure kika sanar ma wani wannan al'amari ko in kika yi kuskuren sanar ma wani, sai na ninka uƙubar da na tanadar miki bayan aurenmu saboda na tsane ki a rayuwata. Idon ta cike da ƙwalla ta ce, ai dama na riga na sani, da baka yi wahalar da kanka da kuma wahalar da zuciyarka wajen zuwa min kashedi ba, domin ko baka yi ba babu wanda zan faɗa wa, to me ma nawa a ciki? Ai ina ganin in nace zan faɗa ma aikin banza ne, kai da Allahnka, tunda baka ji tsoron mahaliccinka ba to tsoron wa za ka ji? Dan na faɗa ma wani ma aikin banza ne, don haka ka sa ranka a ruwan sanyi, ba wanda zai ji maganan nan a bakina. Amma dai ka sani Allah na ganin ka, kuma duk abin da kake ana ɗauka. Hukubar da kake tunani cewar zaka min a gidanka kuma ba abin da ya dame ni, ka ƙara ninkawa, ba abin da zai samar damuwa, saboda na san ban saɓa wa mahaliccina ba bare kuma iyayena. Zan yi haƙuri da ƙiyayyar da kake nuna mini har zuwa lokacin da Allah zai sa komai ya daidaita ya kawo min mafita. Hannu ya ɗaga da niyyar zai mare ta, komai ya tunani ya fasa, ya ja tsaki ya juya ya fita. Ita ma ta yi kwanciyar ta ci gaba da baccinta. Kan ta yi bacci dai ta yi kukanta mai isar ta tare da tausayin kanta da makomar rayuwar aurenta, domin ta sanya Zaidu cikakken maƙiyinta ne, kuma tana zama ta yi tunanin menene ma me ta yi masa ne ya tsane ta, amma har yau ta kasa gano dalili bare amsar haka. Wannan kenan cikin littafin Haƙuri da Ƙiyayya, kashi na biyu. A daidai wannan lokacin inna ta shigo ɗaki ta iske ta tana kuka, inda ta iso gare ta ta ce, me ya faru kike kuka ta kwara haka? Sai wani lokacin abin na min zafi. Yasmin ta kalle ta tace, ba komai. Inna ta ce, faɗa mini me Zaidun ya miki? Lafiya lau na barki fa, yanzu kuma kina kuka, faɗa mini abin da ya miki. Ta share hawayenta sannan ta dubi inna ta ce, irin rayuwar da zan yi da ya Zaidu nake tunani, wani irin zama za mu yi, idan na tuno da hakan shi ke sa ni kuka. Inna ta dube ta ba tare da ta gamsu da abin da ta gaya mata ba ta ce, na gaya miki ki daina tunanin wannan, ba komai bane, ki bar shi a hannun Allah, yana tare da ke. Sannan ina so ki kasance mace mai haƙuri da juriya, ba komai zaki nuna ki zaki zauna ki kama kuka a kai ba.
Don haka ki share hawayenki, kar ki kuskure ki sa damuwa a ranki. Inna ta fita ta nufi ɗakin Zaidu, ta gan shi yana fitowa daga ɗaki, ta kira shi. Bayan ya ƙariso ta ce, Zaidu, ina so na baka shawari, ka cire ƙiyayyar da kake yi wa Yasmin a zuciyarka, saboda ko ka so ta ko baka so ta ba ita ce abokiyar rayuwarka. Don haka ka yi sauri ka janye ƙiyayyar da kake mata, in ba haka ba za ka gamu da ni. Tana wucewa ya bi ta da wani kallo tare da cewa, lallai ma tsohuwar nan ta rena min wayo, akan waccan yarinyar za ta zo tana bani shawara kuma za ta gamu da ni. Ya ja tsaki tare da ƙarisa wucewa kawai, yana jin tsanar Yasmin na ƙara ƙaruwa. Yayin da ita ko Yasmin tunani take akan maganganun da Inna ta gaya mata. Ki daina sa damuwa a ranki, haka zalika ba akan komai zaki zauna kina kuka ba, ki miƙa lamuranki ga Allah. Tabbas wannan zance haka yake. Biki dai saura sati ɗaya ana yi wa amarya gyara, ba ta cewa komai sai dai ta bi su da ido. Kwata-kwata babu wadda ta san da zancen auren nan a cikin ƙawayenta in banda Ihsan. Ita ɗin ma saboda sun fi shakuwa kuma suna tare ne shi yasa ta sani. Yasmin tana zaune tana aikin nan nata, wato tunani. Ihsan ta shigo tana mata magana bata ji ta ba sai da ta dafa ta a firgice ta juyo ta dube Ihsan ta ce, yaushe kika shigo gidan? Ihsan ta ce, lokacin da kika shiga duniyar ki na tunani. Murmushi Yasmin ta yi ta ce, Ihsan kenan. Yaya batun rabon aibi ne, yaushe za mu fara rabawa? Yasmin ta watsa mata harara ta ce, lallai Ihsan baki da hankali, har ma wani rabon kati kike maganan za a yi, ni ba ni da ma wannan lokaci, wallahi babu wadda zan gayyata. Auren so shi ake yi wa rabon kati da gayyata, amma wannan auren ƙiyayya babu wannan magana, don haka ba inda za ni. Ihsan ta tube ta da kyau ta ce, wata rana zai zamo auren soyayya da yardan Allah. Yasmin ta yi murmushi ta ce, har abada ba zai zamo ba, a jikina nake ji babu abin da zai hana. A jikinta ta gama komai haɗe da duk wani abin da za ta yi. Inda Ihsan ta ce, ni kuwa ji nake a jikina babu abin da yake tattare da aurenki da Zaidu face alkhairi, kaddara ne ya haɗa. Ihsan ta kalle ta ta ce, ki daina faɗin haka mana Yasmin, kai haka Allah zai iya aiwatar da komai da komai na ikonsa a duk lokacin da ya ga dama kuma a lokacin da ya so akan wanda ya so. Yasmin ta gyaɗa kanta kana ta ce, na san da haka, ina mai roƙon Allah da ya canza mini da yaya Zaidu kan, saboda na san tarayya ta da shi babu ma alkhairin da kike magana. Ihsan dai da ta ga Yasmin ba za ta tashi su tafi rabon aibin ba ne ta miƙe ta ce ita za ta je ta yi rabon. Yasmin ta kwaɓe baki ta ce, Allah ya kiyaye hanya. A gefe guda ko saura kwana 2 biki, inda Yasmin tana zaune cikin ‘yan uwa suna fira. Zaidu ya shigo gidan ya dubi inda Yasmin take zaune ta wutsiyar ido, sai kawai ya watsa mata harara, ta yi ƙasa da kanta. Ya ƙara duban ta ya ce, ki zo za ku gaisa da abokaina ne. Ya juya ya fita, ko kallon hanyar da ya bi ma bata bi ba, ta ci gaba da hiranta. Anti Safiya ce ta ce, wai tukunna Yasmin, ba Zaidu ya ce ki je ku gaisa da abokansa ba ne? Turo baki ta yi ta ce, anti ki share shi kawai. Anti Safiya ta ce, tashi ki bani wuri ko kuma in ɓata miki rai, ku je ku gaisa, in ba haka ba yanzu nan ranki zai ɓaci. Ta miƙe tana bubbuga ƙafarta a ƙasa, ta ja mayafinta ta fita. Tana isa soro ta tsaya ta share hawayenta kafin ta fito ta zaune ta iske su zaune a kujeru roban da suke wurin, ta tsaya a gefe sannan ta ce, ina wunin ku? Suka amsa da lafiya lau amarya, ba kya laifi, ya kike, ya aka ji da hidima? Ta amsa da lafiya lau. Suka ce, to Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa an a yi asa'a, ya kuma ba da zaman lafiya da zuri'a na gari. Bata ce musu komai ba ta juya ta wuce abinta. Bayan ta wuce ne abokan nashi suka dube shi tare da cewa, gaskiya kuwa fa ka samu kyakkyawar mace, haba kana duban ta yadda ta haɗun nan, gaskiya we are happy for you. Kallon su kawai ya sannan ya ja tsaki ya ce, in za ku tashi ku bani wuri ku ƙyale ni da wannan zancen, na gaya muku bana son yarinyar nan, na tsane ta fiye da ma tunaninku, don haka ku tashi mu wuce club kawai, yau ɗin nan dai I'm high, I need to cool down with babies. Nan suka miƙe suka wuce club domin yin tasu. Haƙuri da ƙiyayya na Aisha Wakili, matar Ahmad. Wannan kenan. A yau Asabar ne ya kama 15 ga watan 2016 ga watan 10 aka ɗaura auren Maryam Kabir mai almajirai tare da angonta Zaidu Salihu mai almajirai a kan sadaki ₦50,000. Kowa ya shaida, inda da ƙyar aka samu Yasmin ta yi wanka ta shirya, ta ce ba za ta sa kaya ba sai da Anti Safiya ta sa ta a gaba ta ce za ta faɗa wa baba, sannan aka mata komai. Tana ta ƙunƙuni. Ihsan sai ta yi mata kwalliya ba mai yawa ba, is just Simple make up kawai, amma dai ta yi kyau sosai kamar ka sace ta ka gudu da ita. Tana nan a zaune a ɗaki, an yi an yi ta fito ta ki fitowa, ta ce ita ba za ta fito daga ɗaki ba. Ganin za su takura mata yasa inna ta ce, "Wai da kuke damunta nan ta fito, uban me za ta yi in ta fito? Ku bar ta ta huta, an takura ta sai ta auri wadda ba ta so, yanzu kuma za ku dame ta da ta fito. Ku bace ku bani guri, ko kuma in muku daru a nan, ko in muku wanka da ruwan zafin nan." Nan suka bar ɗakin suka fito domin sanin halin inna za ta aikata abin da ta ce, inda ta je ta samu Yasmin tana ta rizgar kuka, dafa ta ta ce, "Ta kwarata, ta nake na tambaye ki tun farko a fasa auren nan kika ce a'a, to me yasa kike kuka yanzu?" Yasmin ta dube ta tace, "Ba za ki gane abin da nake wa kuka ba inna, kuma ni ma ba zan iya faɗa miki ba. Ina so dai kawai ki ci gaba da taya ni da addu'a, Allah ya mini maganin damuwa ta." Idon inna ya ciko da hawaye ba kaɗan ba, ta ce, "Ta bara, insha Allahu zan ci gaba da taya ki da addu'a, Allah ya yaye miki damuwarki." Inda ta rungume inna tare da kuka tana cewa ta gode inna, ita ma tana hawaye ba kaɗan ba tare da cewa, "Ki nitsu, ki nitsu, ki kwantar da hankalinki takwara, ina son ki inna, ni ma ina son ki takwara." Wannan kenan. Ƙarfe 8 daidai aka fito da amarya za a kai ta gidan mijinta. Nan fa kuka ya ƙaru, inda inna na yi, Yasmin na yi, tamkar ransu zai fice daga jikinsu. Da ƙyar aka raba inna da Yasmin, sun ba wa kowa tausayi, har Goggo Saude da take cewa za ta rabu da alaƙaƙai sai da ta yi ƙwalla. Inda aka kai Yasmin wurin iyaye suka mata nasiha da sallama da sauransu. Da ƙyar sai ajiyar zuciya take, ba abin da take tunani sai maganar mahaifinta a nasihar shi na ƙarshe da yake cewa, "Yasmin, ki yi biyayya ga mijinki, kar ki yi la'akari da ƙiyayyar da yake tsakaninku. Ki sani bauta kika je yi, bautar Ubangiji zaki, kar ki cutar da mijinki a cikin al'amuranki. In ki zauna da mijinki lafiya, kar ki kuskura wai dan yayi miki ki ce za ki yi masa. In kika saɓa masa za ki zamanto mai babban laifi har a wurin Ubangiji. Sannan ki zamanto mai haƙuri, ki kula da sirrin mijinki, kar ki kuskura ko mahaifiyarki ki faɗa wa sirrin mijinki. Ki zamo yarinya mai biyayya, za ki ci riba in har kika zauna lafiya da mijinki. Zan yi farin cikin hakan, zan ji daɗi kuma zan yi alfahari da ke kamar yadda nake alfahari da mahaifiyarki." Sun isa gida lafiya, inda aka shigar da amarya ɗakinta. ‘Yan uwa sun haɗu sun mata nasiha mai ratsa jiki da tare da ƙara bata ƙarfin gwiwa akan yadda za ta zauna da Zaidu lafiya ba tashin hankali, wata rana komai zai zamo labari. Kafin nan Anti Hauwa ta miƙa mata sabuwar wayar da suka saya mata da sim card da kwalinta, in ji babansu, wadda ya saya mata. Ba ƙaramin murna ta yi ba, ta buɗe waya ta gani Infinix Note 2, don haka ta ce a yi mata godiya wurin baba. Sannan suka miƙe za su wuce, ta fara hawaye. Anti Safiya da Umma Rabi, matan baban Baba Usman, su ne suka fara bata baki kar ta kuskura ta yi kuka. Ta share hawaye sannan ta miƙe ta musu rakiya. Suka ce ta yi zamanta, ta zauna, suka fice daga ɗaki, inda Ihsan ta dawo kusa da ita tana mata raɗa a kunne tare da cewa, "Be a good girl ƙawata, don Allah kar ki yi abin da ba shi ba. Duk an gama miki nasihar da ya kamata, sai da safe." Ko kallonta bata yi ba saboda yadda take ji. A haka dai suka wuce suka bar ta ita kaɗai gida dai sai kalle-kalle take. Ta miƙe ta ƙarewa ɗakin kallo, haƙiƙa babu laifi, sun mata komai yadda ya kamata, na gani na faɗa. Ta koma gefe ɗaya ta takuru tana dubawa, bayi dai bata gani ba, inda can ta hango yayi kyau gwanin ban sha'awa. Falo ta fito tare da ƙarewa falon kallo, ta ga wata hanya, ta ga ashe kicin ne, inda ta je kicin ɗin ma ta ga komai da komai yayi. Tana dawowa kuwa ta je bayi ta watsa ruwa ta fito ta sa kayan baccinta, ta zura hijabi ta yi sallah tana kai kukanta gurin Allah. Bai dawo gidan ba sai ƙarfe 12 daidai na dare, inda ta ji buɗe ƙofar gida. Ta kwanta ta yi lamo kamar mai bacci. Da ya shigo ganta a kwance alamar ta yi bacci, ya koma ɗaki shi ma ya sauya kaya ya wanka ya kwanta. Asuba na yi kuwa ta fita ta farka ta je ta ɗauro alwala ta yi sallah, tana idarwa ta kwanta har gari ya yi haske kan ta miƙe ta je kicin ta fara neman abin da za ta dafa. Ledan da ta gani a gefe guda ne ta ɗauko ta buɗe, naman kaza ne guda biyu mai kyau sai fresh milk, inda ta saka naman a oven ta gasa su, sannan ta ɗumama ta haɗo da tea da biredi ta fito da shi. Ta je ɗakin da take kusa da nata da sallama ta shiga, yana ciki yana bayi. Ta zauna a kujeran da ke gefen miro tana jiran fitowar shi. Minti 5 da zamanta sai gashi ya fito, yana ganin ta A ɗakin ne ya ji mamaki, ya ce, "Me ya kawo ki ɗaki na?" Ta yi ƙasa da kanta, ta kasa bashi amsa tare da cewar, "Ina kwana ya Zaidu?" Ko kallonta bai yi ba balle ya amsa. Da ta ji shiru ne, "Dama breakfast na shirya mana, shine na zo in faɗa maka." Ya ja tsaki ya ce, "Ki je can ki ci kayar ƙazantanki. An gaya miki ne zan ci wani abinki ne? Ba dai ni ba. For your information, ba na so ki riƙa shiga ɗakina, sannan ban buƙaci ki girki da ni ba. Ki gane daga yau. Idan kin ga za ki iya zama da ni guri guda, ya rage miki, amma ni ba zan iya ba. Ban ɗora miki wahalan komai ba. Ki fice min daga ɗaki kafin na sauya tunani na ɓaɓɓalla ki." Sum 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 ta fice daga ɗakin tana haɗa hanya saboda hawayen da ya cika mata ido. Ta koma ɗaki tana kuka gwanin ban tausayi, wadda ya zo daidai da duk inda zan rufe wannan babi. Ƙarshen kashi na biyu kenan. Mu je kashi na uku, tare suke.